Alhamdulillahi rabbil alamin. Ran sarki ya daɗe. Lokacin da sami wannan takarda na gayyata, da na ɗan sami ‘yan damuwa kaɗan saboda irin halin da nake ciki, anya zan sami damar zuwa kuwa? Amma na ga sa hannun mai ɗakina ne. Ɗan iya. Na ce, eh, to wannan abin da gaske ne. Kuma wanda ke neman ya zo fada ya gaisuwa, bare sarki ya kira shi. Saboda haka na ga lalle ya dace in zo. Ran sarki ya daɗe, gani. Ran sarki ya daɗe. Sauran jama'a, wakilin gwamna, 'yan majalisa,
Eh, ku koma
sauran sarakuna da ke wannan waje,
Eh, Bashir.
'yan majalisu na ƙananan hukumomi da sauran jama'a duka, sauran zage-zage. Ina so ba ni dama, ku yi mini izini in yi wa sarki barka da shan ruwa. Wannan shan ruwa na yanzu da muke yi tukuna. Sa'an nan kuma mu taya sarki murna, murnar cika shekara 41 gadon wannan sarauta ta Zazzau. Sa'an nan kuma mu taya sarki murna cika shekara 80 a duniya. Wato, sai na ganin abin kamar yau yau ɗin nan aka kai mu elementary school da ni ɗin nan da mai martaba, su Ɗanjuma Bawa, su Ibrahim Umar, su Bello Aliyu, ga sauransu da ina kallo, da waɗansu su ba su nan sun rasu, Allah ya ji kansu. Aka danƙa mu sarkin fada. Sarkin fada kuma ya danƙa mu ga Malam Buhari, malamin Arabi. Aikin da muka fara yi a elementary, town school number 1. Sharan makaranta, gyaran makaranta. Muka gyara makarantar nan tsaf. Sannan aka ci gaba da aikin makaranta. Muka shekara 4 muna aiki. Daga nan muka koma middle school. Wanda na fara samu shine wakilin doka. Shi ya biyo har gida ya ɗauke ni da ɗan akwati na aka. Muka tafi middle school. Ya bani ɗaki. Can kuma muka tarar da shi mai layinmu, Alhaji Yusuf Ladan, ɗan iya na yanzu. Su Ango Abdullahi, Professor. Ga sunan jama'a da dama, waɗansu su ba su da rai tun da su, Allah ya ji kansu. To, muka shekara 3 nan muna aikin middle school. Daga nan al'amura suka cancanza, kowa ya nufi inda ya nufa. Waɗansu mu suka wuce zuwa secondary school, waɗansu mu suka je teacher training, waɗansu suka tafi wurare, wurare, wurare daban-daban daban. To yau Allah ya haɗa mu a nan, ga ni, ga Alhaji Yusuf Ladan, ga wakilin doka, ga mai martaba, da shekarunmu guda 80, 80 ko 81 dai. Amma wato Allah waye zai ga mai martaba ce ya kai 80? Na kan gaya mashi ni da shi, ce ranka daɗe, ai wanda ya ganka ba zai ce ka wuce 60 da wani abu ba. To haka al'amarin yake. Waɗansu sun tsofe, waɗansu suna nan, waɗansu ba su da rai. Wani lokaci na shiga sai ya ce, "Ka ga wani kaza, ka ga wani kaza, za su shigo?" Ce, "Wallahi ban ga su ba." Ya ce, "Ai ba za ka gane su ba. Sun tsofe, sun tsofe da gaske." To haka rayuwa take. To bari in koma ga abin da aka gayyace ni in yi, shi ne maganan harkan gona. Harkan gona na shekara 35 ina aikin. Fita na secondary school na tafi makarantar gona. A can na shekara 2, sannan na sami tafiya waɗansu wurare daban-daban, wanda zan ɗan faɗi waɗansu inda na tafi. Wato, dalilin yin wannan lacca shine wannan gwamnati da Allah ya kawo mana a yanzu ta ɗauri aniya Yi niyya kuma za ta dawo da martabar noma, kuma dole ne a yi haka. Uwar bari ne muka gani. Ai mun yi, mun yi, mun yi, in kun tuna da Garba ABCD a lokacin taron da akan yi na bikin nuna amfanin gona, nan mukan ta kirari, mukan ta cara da ai a koma gona, a koma gona. Ina mun yi a rediyo, mun yi a talabijin, mun yi a jaridu, mun yi a ina, mun yi a ina, ba a ji. Al'amarin maimakon ya ci gaba, tun da aka sami mai sai ya ci baya ƙwarai da gaske. A hukumomin sayan kayan amfanin gona aka soke su. Su kansu nune-nunen amfanin gona da aka yi a ƙasashe ƙasashe, gari gari, state state, ƙauye ƙauye, duk aka bari. To al'amarin noma dai ya zama abin tausayi. To tun da ko wannan gwamnati ta ce tana son ta koma ta dawo da noma, to fa sai fa a yi da gaske, da gaske za a yi. Na shirya maganganu da yawa da amma saboda irin halin da muke ciki, ruwa yana iya saukowa yanzu. Saboda haka dole in yayyanke in faɗi abubuwan da suke ya kamata lalle in faɗi. Idan ba na so a koma gona a yi noma, ba fa za a yi noma ne na doke ba. Tsohon ciniki kowa zo duniya kare tara. Za a yi noma ne irin yadda ake a sauran duniya. Na tafi ƙasashe da dama waɗanda yake na ga irin yadda suke noma. Kuka ji labarin America ta fi ko ina arziki, ta fi ko ina ƙarfi, ta fi mene mene mene. Ina gaya muku, ina sanar da ku. America tana da wannan ƙarfi ba don tana da fetur ba ne, ba don tana da waɗansu masana'antu, wallahi saboda noma ne. Noma ta fi ko ina noma a duniya. Kuma abin mamaki shine mutum 3 cikin 100 ne kawai ke noma. Harkan noma na America, mutum 3 cikin 100 shine ake kira 3%. Mu ko a nan nawa ne? 70 cikin 100. Muna cikin aikin gona, amma ina noma? Ina noma? To yanzu dole mu juya akala, mu fuskanci noma yadda ya kamata a yi shi. America na faɗa muku ga yadda abin yake. India, kan ji labarin India da mu yadda muka ji an ce ƙasa ce mai yunwa, ba su da noma, ba su da abinci, suna ma kai masu abinci. Suna da mutane da yawa kusa da biliyan, biliyan shi ne biliyan 7. China suna da mutane sama da biliyan 300,000 da 400,000, yanzu ma kila kai da 500. Suna da yawan jama'a sun amma abin mamaki, su waɗannan ƙasashe biyu a yanzu haka, su waɗannan ƙasashe biyu a yanzu halin da muke ciki, ba ma wai suna ci da kansu ne kawai ba, suna noma wanda suke kaiwa sauran ƙasashen duniya. A lokacin da na tafi India, na tarar sun yi waɗansu abu da suke kira three revolution, revolution uku. Akwai white revolution, akwai green revolution, akwai yellow revolution. White revolution shine wato wadatar da ƙasansu da madara. Sun kuma samu sun wadatar da ƙasansu da madara har suna kaiwa ƙasashen duniya. Green revolution shine na noma abinci. Suka noma wani, suka ƙirƙiro, ba ko suka ƙirƙiro ba, suka yi ta yin aure-aure ne irin da ake ma shuka. Suka samu irin shinkafa da suke kira miracle rice, wato wai shinkafa ne mai ban mamaki. Sai kuma yellow revolution, shi kuma shine na mai, man gyaɗa ne, man menene, man wane ne, har da na dabbobi. Su kuma sun wadatar da kansu. A yanzu halin da muke ciki, India ba wai suna ci da kansu ba ne kawai, suna kai ƙasashen duniya kayan abinci. Su ma sun kai biliyan, mutane da ke India biliyan. Mu a nan muna da mutum miliyan 170 ko kusa da haka.
In an ce za a koma gona, menene ake? Abubuwan da ake nema, ana neman a yi ƙungiyoyi ne na manoma, ba a ci barkatai kawai ba. Kowa ya ɗan saba gyar fatanya ya koma ya je ya kwakwasa ya kwakwasa ya dawo na duke, to ba haka ba ne. Gwamnatin fa ta yi da gaske, gaskiya ta yi da gaske. Ta turo kuɗi ya noma, ta turo taki, ta turo iri mai kyau, ta turo kayan kashe ciyawa, kayan kashe kwari. Sa'an nan, kamar yadda na ce, a yi ƙungiyoyi na manoma. Gari gari ne, ƙauye ƙauye ne, ko ina. Haka kuma a makarantu. Ya kamata a sami ƙungiyoyi na yara na noma. Lokacin da muka shiga elementary school ɗin nan, an samu wani malami mai sha'awan harkar gona, idan mai martaba zai tuna. A nan na fara ganin alkama, ba wai ƙwayan ta kawai. Mu muka shuka alkama, mu muke ba ta ruwa. Na filin makaranta, elementary town. Haka nan kuma lokacin muna middle school, duk fadamun nan na Kamata, fadamu ne na kayan lambu. Mu muke ruwa da kowace yamma, muna noma abubuwa iri iri iri. Saboda haka mun san yadda noma yake muna yara, tun muna makaranta. Akwai Malam Ibrahim Tanko, shi ne rural science teacher. Wannan inda primary ɗin nan take ta bayan gari, ta bayan ta kafi da ƙofar doka. Ga ta nan an yi waɗansu shop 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 sun rufe ta. To a cikin gonan na makaranta, ɗan ba. Tun a nan wato muka fara sanin yadda ake noma. To dole a koma ta wannan fannin a yi. Yara su sani tun suna yara, manyan su tashi da irin abin da ake yi, a koma irin yadda kuma na san cewa da Najeriya za ta ci gaba, babu shakka za ta ci gaba game da harkar noma. Ai muna da ƙasar noma iri iri iri, tun daga bakin teku har zuwa cikin desert, gab da Nijar, ƙasa ne na noma, ba irin abin da ba a yi, ba irin abin da ba a yi. Abin da ake noma a ƙasan waje, da mun ce ba a yi apple ba yi a ƙasar, ga shi nan ana yi. Guda ɗaya ƙwaya ɗaya ₦100. Da mun ce ga Alhaji Ɗanjuma Bawa ɗin. Da an ce waken soya baya yi sai a Benue. Ga shi nan ko ina ana yi, ana waken soya. Haka riɗi, ga mangwaro iri iri iri, ga waɗansu irin abubuwa na noma wanda ga su nan. Akwai lokacin da muka yi wani ɗan takaddama da Alhaji Sani Zangon Daura, ya ziyarce mu, sai yana mana wai gori, wai tun da muka aka fara aiki wannan ma'aikata ba a yi komi ba, ba. Na ce, a ranka ya daɗe, in baka sani ba ne, ka bari mu sanar da kai. Na dinga lissafa mashi irin abubuwan da aka shigo da su, irin abubuwan da aka kirkira, ba a kirkira wai an haife su, a'a, haɗi ake yi. Irin iri, to shi kenan. Wato, an ja min burki. Da zan zame ne. To, alhamdulillah. Ina ganin zan tsaya a nan. A shawaran da zan bayar, lallai a yi noma ba na duke ba. Abinda gwamnati za ta yi, a yi noma ba na duke ba. Kuma ga bankuna nan wanda za su ba rance, ga Jaiz Bank nan wanda take ba da rance babu ruwa, wanda aka babu riba a cikin kuɗaɗen. Dan sarki ya daɗe, zan tsaya a nan. Akwai takarda da na rubuta, akwai detail a ciki wanda yake ya gani zai gani. Kuma ana so ni ma in ba da wani gudunmawa, ina ko da ke na tsufa da, amma a shirye nake insha Allah. Dan sarki ya daɗe. Mun gode da wannan babban liyafa. Alhamdulillah.
Shekara 100 nan gaba.